Mugun Nufi, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 14. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda hannu fai saka mata a riga yana matsa mata abin nan nata. Ranan nan ta ce muku ya rungumi wata amma ba ku ɗauki mataki ba, yau gashi ya yi wa ƙanwarsa, a nan gaba ai fyaɗe zai yi mata. Ta faɗa har da hawayenta tana sake gaskata musu abubuwan da ta gani da idanuwanta ake yi a cikin wannan wurin. Fi sabilillahi kuma ba za a ɗauki mataki ba. Dada kenan yar tsohuwa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Abi ya ce, "Ahmad, ya haka?" Ya faɗa da mamaki yana kallonsa. Abi, kai ka kula da wannan rikitacciyar tsohuwar, wallahi kaina ciwo yake min, tana ma ƙoƙarin saka min wani damuwa. Yarinyar nan Abi bata da hankali ko kaɗan, ba ta san ciwon kanta ba. Tana zaune da ciwo, ta san illarsa, amma ko a jikinta bai dame ta ba. Da ta ce, "Kai ne baka da hankali ba ita ba. Ga mari ga tsinka jaka, ka zura wa yarinya hannuwa a riga ka latsa ta, ka zo wai kana cewa wai bata da hankali. Uban me yake damunta to a nonon nata?" Kallon da kawai yake, wallahi ji yake kamar ma ya shaƙe ta saboda takaicin abin da take faɗa. Mummy ta ce, "Ka yi mana bayani mana, ka bar mu a tsaye kana kallon mu." Ya ce, "Momi, yarinyar nan tana fama da breast lump ne, shine ya saka ta wannan ramar da kike faɗa. Duk da ma baya saka ciwo, amma ita ya saka ta zazzaɓi saboda ya fara girma a jikinta. Momi, in fa yi girma shi yake komawa breast cancer, amma da yake bata san abin da take yi ba ta zauna da ciwo ko a jikinta bai dame ta ba." Abi ya ce, "Kamar yaya kenan, Ahmad?" Abi, breast lump wani tsiro ne da yake fitowa akan fatar breast, yana da tauri sosai kamar ma dutse haka yake. Baya jin magani, komai aka saka masa baya kashe shi. Kuna ganin sa yana ɗaya daga cikin alamomin sankarar mama. Saboda in dai ba a rabu da shi ba shine zai cure waje ɗaya ya haɗe ya zama kansa, ƙarshe sai dai a cire breast ɗin gabaki ɗaya. Abin da take fama fa da shi kenan, amma ba nema wa kanta magani take ba. Ya faɗa yana nuna ta, hankalinsa a kwance yake jawabin, babu alamar nuna damuwarsa ko kuma nuna cewar hakan ba wani abu bane. Kawai yana nuna cewar kamar ma bata ma damu da lafiyanta ba, tana ji tana gani domin ta san kuma illar abu. Ni jikar mutum huɗu. Ahmad, sankarar mama fa kace? Dada ta faɗa tana dafa ƙirji. Bai bata amsa ba, ya yi mata banza. Abu ya ce, "To yanzu Ahmad, me abun yi? Tunda ba ta san lafiyarta, me ya namu da zamu nema mata mafita? A barta kawai tunda dai haka take buƙata." Mummy ta ce, "Wannan ai shirme kake faɗa. Ka taɓa ganin ma inda ma aka bar mutum da ciwo, ciwon ma irin wannan mummuna mai haɗari?" Mami ta ce, "Ba dole ya ce haka ba. In ma ban da shirme da rashin hankali, tana jin ciwo a jikinta ta san illarsa, bata sani ba. Ba wai bata sani ba, amma wai shine za ta zauna ma da shi. Ta fa san fa matsalarsa amma bata ɗauki mataki ba. Wani irin shirme ne da lalacewa da shiririta irin wannan, fi sabilillahi." Mummy ta ce, "Ahmad, amma aka ce masu ƙiba da wanda shekarunsu ma suka ja sun fi ma kamuwa da wannan ciwon. Mima dai ba jiki ne da ita ba, kuma babu shekaru masu yawa a jikinta." Mummy, ake haihuwan yaro da ciwon zuciya don ta samu breast lump ba abu ne mai wahala ba. Yaro ma da ake haifansa a yanzu ake samun shi da ciwon zuciya, me abun mamaki? Abi ya ce, "Yanzu duka ma ba wannan ba. Ahmad, ya za a yi? Me za a yi a magance matsalar?" Ahmad ya ce, "Dole sai dai a yi surgery a cire su." Dada ta ƙaraso kusa da su ta ce, "Me ya surgery?" Abi ya ce, "Yana nufin a yanka a cire ciwon." Dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku ni Aishatu. Nonon za a yanka? Budurwa ce fa, in ya lalace fa?" Ahmad ya kama ƙugu ya ce, "Sai a bar shi, in ya so sai a yanke su gabaki ɗaya daga baya. Yaushe za a yi aikin?" Mummy ta tambaya tana kallon sa. Juya idanuwa ya ce, "Sai abin da soji ɗin da zai mata ya ce. Ga ka waye zai mata kuma? Kawai ka saka lokacin mu ji." Abu ya faɗa yana kallon sa ya ce, "Sai zuwa nan da kwana 2 nake da lokaci." Mummy ta ce, "A'a, gobe za a yi mata a cire, kar ya ci gaba da ƙaruwa. Ina da ayyuka sosai kuma ba zai yiwu a yi gobe ba, za ta sha magani, ta sha yau ta sha gobe. To jibi za a yi mata in Allah ya kai mu." Mummy ta kuma faɗa zai yi magana ta hana shi, dole ya yi shiru. Dada ta ce, "Kun mayar da ni mahaukaciya kenan ko? Duk kun bi kun haɗa kai kenan yanka ta za a yi." Mami ta ce, "Dada, in ba aikin aka yi ba, mutuwa ciwon ba zai mutu ba, yana nan a jikinta."
Shiru tai bata ce komai ba. Momi ta ce, "Yanzu ina maganin?" Ahmad ya yatsi na fuska alaman ya gaje, ce, "Momi, ina zan ga magani? Bani da shi sai a clinic." "To dan Allah kawo mota yanzu ka je ka ɗaukan mata ka kawo mata ta fara sha." Da mamaki yake kallon Momi, zai yi magana Abi ya ce, "A'a, ya fa gaji da yawa, in kika duba tun shekaran jiya fa bai huta ba. Yanzu Taslim ta bi shi ya rubuta maganin sai a siya kawai." Ajiyan zuciya ya ce, "Thanks Abi," ya faɗa yana ficewa, Taslim na bin bayansa ta hannun dama kenan. Abi ma fita yayi, Mami da Momi suka dinga mata faɗa kamar wacce take lafiya lau. Ita dai ta yi shiru, duk ji take ta muzanta akan abin da aka yi mata, ga kalaman Dada suna ba ta takaici. Ita ta taɓa mata jiki, ba abin da ya fi ɓata mata rai kamar taɓa mata jiki da ya fi komai ɓata mata rai, shi yasa mata so Dakta Hanifa ta duba ta. Yanzu gashi surgery ɗin ma wai shine zai mata, duk sai ya gama kalle mata jikinta da komai nata kafin mijinta. Kamar yadda aka ce aka siyo magani aka bata ta sha, nan da nan bacci ya kwashe ta, da wannan takaicin a zuciyarta ta yi bacci. Baba kuwa tun da suka gama waya da Ahmad ya kasa natsuwa, sallah ma bai samu ya yi ta a natse ba sosai. Gaba ɗaya hankalin shi ya yi mugun tashi ganin da gaske Ahmad yake taimakon Husna zai, tun da har yaƙi ya ɗauke ta ya kai ta wurin yayarsa. Ai wannan ma kenan da gaske zai yi abin da ya faɗa. Zagaye yake a falon yana tunanin irin hukuncin da ya cancanci Ahmad, yana cizon yatsa. Ya zama dole na ɗauki matakin gaggawa a kansa tun kafin ya kai ni ya baro ni. Ya zama dole ya tsane ta, ta haka ne kawai zai fita daga cikin lamarinta. Amma to ta yaya? Ta wani ɓangare ya kamata a jefa masa tsanarta? Numfashi ya ja ya sauke ya koma kan kujera ya zauna yana bubbuga kafa cikin neman mafita. Barin Husna tare da shi babbar illa ce a gare ni, nan gaba tsab zai iya cewa zai aure ta. Sai kuwa ya zabura ya miƙe tsaye ce, "Ina, ina, ba zai yiwu ba. Hakan ba zan taɓa bari ya faru ba. Husna ba za ta taɓa jin daɗin rayuwarta ba har ta mutu. Dole a raba su, dole a nemi hanyar da zai tsane ta. Dole na san abun yi kamun Ahmad ya zama mallakinta." Ya faɗa yana faɗawa ɗakinsa yana tsatsafo da gumin tashin hankali. Gumi dai irin wanda in mutum yana cikin damuwa yake fita a jikin shi. "Sholi, Sholi, kina ina ne?" Mahmud wanda suke wa laƙabi da Ma yake ƙwala mata kira yana kalle-kalle. Da sauri ta fita daga banɗaki ɗaure da guntun tawul ta ce, "Wai ma lafiya kake ƙwala min kira kamar ma na ciyo maka bashi?" Nuna ta yi da yatsa ya ce, "Waye wanda kika haɗa Husna da shi ya tafi da shi ita Spain? Sholi, ban miki warning akan Husna ba? Ban gargaɗe ki ba? Ban hana ki haɗa ta da wani ba bayan ni?" Tsaki ta ja ta harare shi ta ce, "Wannan babban mutum ne, sun jima tare kuma ba yanzu suka fara tafiye-tafiye ba. Har wucewa yake. Amma me yasa ma baki sanar da ni ba lokacin ma da kika ji labarin za su tafi? Ni ma ban sani ba, sai kawai kira na ta yi ta ce min wai suna can. Kai ta wani kumfar kana ta wani kumfar baki a kanta kamar ma wata matarka. Kama manta matar bariki matar kowa ce, kamar tazi ce, kowa shiga yake fita lokacin da ya ga dama ya shiga lokacin da ya ga dama." Kyakkyawan mari ya sauke mata fuskar ta. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ni Husna tawa ce ni kaɗai, bayan ni babu wanda ya isa ya raɓe ta. In kika kuma kiran Husna da taxi sai na fasa miki baki wallahi." Sholi da take dafe da kunci ta ce, "To in ban ce mata taxi ba me zan ce mata? Tun safe ta dawo daga Spain ɗin ta fita ta tafi wajen wancan likitan. Na kira ta yanzu take sanar da ni tana gidansa, kar na kuma kiranta. Shin a tunaninka ya kai ta gidansa ne kawai don ma ya kalle ta?" Sak yayi yana kallon ta yace, "Kina nufin ma tana gidan Ahmad Abdul Samad? Ai ka ji abin da na ce, don haka dole na ce maka tazi ce ita, domin motar kowa ce, kowa shiga yake ya tuka yadda ya ga dama." Girgiza kai yake yana ja da baya ce, "Ƙarya kake Ahmad, Husna tawa ce ni kaɗai, babu wanda ya isa ya raɓe ta bayan ni. Ka jira ni gani nan zuwa a gare ka, dole ka dawo min da matata." Yana faɗa ya buɗe ta ya buɗe a fusace fita. Sholi ta taɓe baki ta mayar da ƙofa ta kulle ta koma banɗaki. Dama a banɗaki take amma ban san me take a banɗakin ba domin ban shiga ba balle na san me take. Kawai dai na ga ta fito da tawul. Ko ita kaɗai ce ko ba ita kaɗai ba ne ni ma ban sani ba. Ana wata ga wata kenan. To kada ku manta sunan labarin Mugun Nufi, wanda ya samu rubutu daga Nana Halima, kuma ita ce mai littafin nata ne, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi.
Washe gari Ahmad bai fita da wuri ba, sai ƙarfe 10 na safe ya shiga asibiti. Ya jima sosai a National domin dai ya yi tiyata da yawa, sai da aka yi la'asar sannan ya fita Silba. Ya fita zuwa Silba. Babu patients kamar yadda ya zata, sai wanda ma aka yi wa CS ya shiga ya duba su kafin nan ya koma ofis ya zauna. Yunwa ya ji tana damunsa sosai, ya kira landlines ya ba da umarnin a kawo masa abinci. Ba jimawa ya ji an buɗe ƙofa, duk a tunaninsa mai kawo abincin ne, amma sai ya ga akasin haka domin saurayi ya gani ya saka face mask, rabin fuskarsa a ɓoye, ya shigar masa ofis. Kallonsa ya ganin bai kama da patient ba, ya ce, "Lafiya dai?" Mahmud ya kalle shi sosai cikin ido ya ce, "Ba lafiya ba Ahmad Abdulsamad Suleiman. Zuwa na yi maka warning akan gona ta da ka shiga wacce ba taka ba." Ahmad ya mayar da hankalinsa kansa sosai, ya kwanta a jikin kujerar ɗakin ofis nashi. To ina jin ka. Zuwa ne na ce maka ka fita daga lamarin Husna, domin kuwa Asmi mallaki na ce ni kaɗai, matuƙar ina duniya babu wanda isa ya raɓe ta sai ni. Ahmad ya jinjina kai cike da mamaki da al'ajabi, ya gyara zama ya ce, "Kai ɗin waye ɗin?" Sanin ni waye ba abin da ya dame ka. Sanin ni waye ko wane ne ni ba abin da ya dame ka ba ne. Abin da ya kamata ka mayar da hankalinka akan ka shine abin da nake so. Wallahi akan Husna zan iya sanyawa a batar da kai a doron duniya gaba ɗaya. Husna tawa ce ni kaɗai. Ka fita harkar Husna. Ahmad ya ce, "Idan kuma na kifa, akwai abin da za ka yi?" Wata iriyar dariya Mahmud ɗin ya yi kafin nan ya tsayar da ita cak, ya kalle shi ya ce, "Ka ci gaba da barinta ta kwana a gidanka, ka ga abin da zai biyo baya. Ina so ka san wani abu, Husna ba za ta taɓa bari na koda na kwana ɗaya ba ne ta bar ni. Ƙarya take, sai ta dawo inda nake. Ka fita a sabgar Husna domin kana wahalar da kanka ne in a tunaninka za ta bar abin da take yi, domin ya riga da ya zama jininta. Yana da kyau ka fahimci haka a cikin rayuwarta. Ka ji ko?" Ahmad ya taɓe baki yana girgiza kai, ya miƙe tsaye ya ce, "Lamarin Husna yanzu ma na fara shiga, dan samari da ni da kai mu zuba mu gani waye zai yi winning a wasan." A fusace Mahmud ya ce, "Haka ka ce?" Ya girgiza masa kai ya ce, "Eh, ai ka ji abin da na faɗi. Ka jira abin da zai biyo baya, wallahi ka kwana da sanin ba a shiga gona ta a zauna lafiya. Ina so ka rubuta ka ajiye, nan kusa Husna za ta dawo gare ni, domin ba za ta taɓa iya kwana biyu babu ni a tare da ita ba. Ni Mahamud na zamar wa Husna tamkar jini. Ka kuma jira abin da za ka gani kai kuma." Ya faɗa yana ficewa a fusace. Ahmad ya bi shi da wani kallo cike da zallar mamaki. Kai, abin mamaki. Fitarsa ba jimawa aka kawo masa abinci, ya yi ta faɗa akan mai security za su dinga bari kowa yana shiga masa ofis, suka dinga ba shi haƙuri. Kasa cin abinci abubuwa suka tarar suka yi masa yawa. Ya fahimci da wanda ya shigo yanzu da na jiya dukkaninsu da bambanci, domin shi wannan son ta yake yi, ba wai so ta bar baya ma so ta bar bariki, shi kuma wancan tilasta ta yake. Numfashi ya sauke ya miƙo. Ya fita daga ofis ɗin ma ya bayar da abincin a waje, ya hau mota da gidan Anti Lubuna ya nufa. Da yake yamma ce, yana cilla motarsa kamfan ɗin gidanta, ya hange ta tana fitowa da kaya daga mota, gefenta Husna ce hannunta riƙe da Alina tana kallon Anti Lubuna ɗin. Hijabin da ta sanya har ƙasa ya rufe ko ina na jikinta, ya yi bala'in karɓar ta, ya zuba mata idanuwa yana kallon lokacin da ta yi murmushi tana yi wa Alina magana. Gabansa ya ji ya yi faɗi karon farko, ya kasa ɗauke idanuwa daga kanta har sai da ma Anti Lubuna ta gama ta juyo ta kalli motar sannan ya iya buɗewa ya fita. Kamar yadda gabansa yake faɗuwa haka ita ma ta ji wannan faɗuwar gaban, ta yi saurin sauke idanuwanta daga kansa tana raba idanuwa, jikinta ya yi mugun sanyi lokaci ɗaya. Alina ta ƙwace hannuwanta daga riƙon da Husna ta yi, ta nufe shi a guje tana faɗin, "Uncle, Uncle Doctor." Murmushi ya mata ya riƙe hannuwanta suka ƙarasa kusa da Anti Lubuna, ta zuba masa idanuwa har ya zo kusa da ya kwaɓe fuska ya ce, "Kallon fa." Taɓe baki kawai ta yi, bata ce komai ba. Babbar ‘yarta Ayara ta ce, "Uncle, Uncle Doctor, good evening." Kallonta ya yi ya ba ta hannuwa suka tafa ya ce, "How are you?" Ta amsa da "Fine" tana shigewa ciki a guje cikin murna. "Ina wuni?" Husna ta furta kanta a ƙasa. Kallon ta yi na wani seconds kafin nan ya janye idanunsa ya ce, "Ya karatu?" "Lafiya lau." Daga haka ta yi shiru bata ce komai ba. Anti Lubuna ta yi gaba suka bi ta a baya. A falo ta zauna, Husna ta shiga ciki aka bar su daga anti sai shi a zaune ce, "Lafiya kake ɓata rai haka?" "Bari kawai Ahmad, wai a duniyan nan ina in mahaifin yaro Na da matsayi shikenan sai a ce ya fi ƙarfin doka, komai yayi daidai ne? Fi sabilillahi, me faru kuma? Ɗan kwamishina mana yayi raping wata young girl. Allah in ta girmi Taslim da kaɗan ne wallahi. Kaga yadda aka mayar da yarinyan kuwa? Stitching four steps aka mata kamar wacce ma ta haihu, amma da yake yarinyan iyayenta ba sa da ƙarfi, ba masu ƙarfi bane, yaron nan yana nan yana yawo, babu abun da aka masa. Case ɗin ya zo gabana, wallahi tallahi ba zan bar shi ba sai na tabbatar an masa hukunci. Da social media zan yi amfani wajen yaɗa laifin har mutane su shiga magana, dole kotu ta yi adalci. Cikin gamsuwa ya ce, ina bayanki, ko da kina ganin abun zai gagara sai na yi wa San Bashir magana ya shiga cikin ɗin ko? Barni, barni da su Ahmad, ai wallahi sai dai in bana numfashi, amma sai yayi zaman prison. To ki kwantar da hankalinki, ki daina fushi, kin ji antina? Hararansa ta yi na wani lokaci ta ce, wai tsaya, me haɗinka da yarinyar nan Husna? Ina ganin irin kallon da kake mata, ko dai maganar Umar gaskiya ce? Murmushi yayi kaɗan ya ce, ya ciza baki, bai ce mata komai ba. Ganin hakan ta san ma ba zai bata amsa ba, ta ce, ba ka zuwa gidana rana biyu a jere, amma da yake saboda ita ka zo jiya ka zo yau. Kar fa ka ce min son ta kake. Ta tambaya tana ɗaure fuska. Ya ce, Alina, kira min Husna. Ya faɗa yana kallon Alina da ta fito lokacin. Ba musu ta shiga suka fito tare, har a lokacin hijabi ne a jikinta. Akan kafet ta zauna, ya kalle ta ce, Husna, zan tambaye ki, ina so ki faɗa min gaskiya, in kika min ƙarya na gano ƙarya ne ba zan yafe miki ba. Girgiza kai ta yi bata ce komai ba. Ya ce, waye Mahmud? Gabanta ya faɗi, ta ɗago idanuwa ta kalle shi, suka da idanuwa, ta sauke idanuwan ta ƙasa ta ce, saurayina ne. Shi ne wanda yake forcing naki? Kallonsa ta yi, hakan ya saka ya sake cewa, ina nufin shi ne wanda yake tilasta ki? Girgiza kai ta yi alama a'a. Ya ce, ban yarda ba, wallahi ba shi bane, bai taɓa tilasta ni na yi wani abun ba. Ta faɗa voice ɗinta na shaking. Ya aka yi san kina wajena? Sanar da shi kika yi kenan? Idanta ya kawo ruwa ta ce, a'a wallahi ban kira shi ba, yana ta kira na ban ɗauka ba. Ahmad ya ce, to waye kika faɗa wa kina wajena? Kina wajen yayata. Sholi. Wace ce ita? Ƙawata. Tare muke zama gida ɗaya. Amma ina ce miki ai ku rabu da waɗannan ƙawayen naki ko? Shiru ta yi ta kasa bashi amsa. Ya girgiza kai ya ce, hakan na nufin kenan ba za ki bar abin da kike yi ba ko? Shar hawaye suka zubo mata, ta kalle shi tana girgiza kai ta ce, a'a wallahi, Sholin ma ita ce ta kira ni tana faɗa min akwai bikin da za a je, na ce ba zan je ba, shine na faɗa mata inda nake. Ka tambayi anti, wallahi yau har karatu muka yi a makaranta, kuma ita ma ta koya min wani kuma na iya ko anti? Ta faɗa tana kallon Anti Lubuna. Anti Lubuna ta ɗaga kai alaman e, ya kuma kallon ta ya ce, me yasa ma ba kya son ki faɗa min wanda yake tilasta ki a Kaduna? Ba zan iya ba, ba zan iya faɗa ba, kashe ni zai yi, don Allah ka yi haƙuri. Ta faɗa cikin kuka sosai. Da hannu Anti Lubuna ta yi masa alama da ya ƙyale ta. Ta kalle ta ta ce, yi shiru kin ji? Tashi ki je ki alwala, an kusa sallah, in kin idar ki zo ki maimaita min karatunki da na baki. Ba musu ta miƙe ta shiga tana goge idanuwanta. Akwai wani abu da nake karanta a yanayin yarinyar nan auta. Tana son barin abun har a cikin zuciyarta. Kar ka gama yadda ta yi karatu yau, har mamaki abun ya bani. Ta mayar da hankali sosai. Duk yadda aka yi, wanda yake tilasta ta yana da tasiri sosai a rayuwarta. Yana amfani da rashin wayo da rashin iliminta yana tsorata ta. A lamarin ta tsoro ya fi yawa. Ta faɗa tana kallonsa. Ya ce, abun ne da mamaki anti. Jiya bayan na bar nan na kira mahaifinta na sanar da shi komai. Ya yi min godiya, bayan na koma gida aka kira ni da wata namba ana gargaɗi na akan in rabu da lamarinta ko kuma na yi kuka da abin da zai biyo baya. Ɗazu kuma shi wanda na tambaye ta waye shi ya zo har ofis ɗina yake cewa wai na rabu da ita, tashi ce ita kaɗai. Ko da ta ce za ta rabu da shi ma to ba za ta iya ba. Abin da ya ɗaure min kai shine, shin wannan na ji shi wane ne a wajenta, to wancan fa? Don kowanne yana da nashi matsugunin daban. Anti ta ce, to abun har ya kai an fara yi maka barazana? Lallai akwai wani mugun nufi a cikin lamarin yarinyar nan. Shi ko wannan waye yake ƙoƙarin ganin ya lalata rayuwarta? Hannu ya buɗe alaman bai sani ba, ta girgiza kai. Ya kamata ka yi baya da lamarin nan auta, tunda har abun ya kai ga haka. Yanzu fa kika ce akwai abun da yake bibiyar ta, kuma ki ce na fita cikin lamarin ta anti? Tashin hankali. To, duka duka a nan wurin zamu dakata. Littafin Mugun Nufi kenan kuke saurara daga bakin ni Sadiq Namiji One, wanda kamar yadda na sanar da ku cewa labarin ɗin ɗan gajeren labari ne ba mai tsayi ba. In ma ban sanar da ku ba na manta, to yanzu na sanar da ku. Ba labari ba ne mai tsayi sosai, amma labari ne mai tafiya da zamaninmu da muke ciki, wanda abubuwa da dama suna faruwa, wasu an shirya musu, wasu ba a shirya musu ba. Wasu sanadiyyan da yake sa su aikata abin ƙalilan ne, rashin haƙuri da rashin juriya yake sa suke aikatawa. Wasu kuma a'a, wallahi ko ɗaya ba sa ma so suke aikatawa, tilastawa ta hanyar da suka sani da ma ta hanyar da ba su sani ba ake amfani wurin ingiza su. Wata duk abin da zai ba su tallafi a rayuwa ana kawar da shi domin su gagara jingina da komi. Lallai dole sai wannan hanyar shine zai zama musu mafaka ko in ce mafita ga waɗanda ba su da hanyar da za su bi su bi wurin gane cewar abin ba daidai ba ne. Ina yi muku magana a dunƙule ko? Maganar manya ne kaɗai suke iya gane wani abun in ka faɗi. Kamar yadda kuka sani kuma kun sani, abin da zan ce muku shine ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi akwai ranar tashin alƙiyama, akwai ranar da kowa zai bayanin abin da ya aikata. Duk abin da za ka yi ka tsaya tsakaninka da Ubangiji, kada ka kuskura ka ci zalin wani. Wannan kuma shine sana'ar mu, mu mutanen duniya. To, dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri, ku yi tunani mai kyau. Wallahi cutar da wani ɗan adam mugun masifa ne a rayuwarka. Entire familinka, ahalinka duka ka cutar in ka cutar da wani, domin wallahi sakayya yana nan yana zuwa. Kamun ma ka je can ka girbi abin da ka shuka. In kunne ya ji gangan jiki ya tsira, in mutum ya ƙi ji ma ba ya ƙi gani ba. Wani abin matan a duniya dan babarka za ka gani, ba sai an je ko ina ba.